Tarihinta yana da tsawo ƙwarai da gaske, tun wata ƙasa da ake ce ma Greece, daga can aka fara sanin mulki na demokradiyya, inda mutane ke taruwa suna tattauna abubuwan da ke damuwarsu da sanin yaya za a yi a warware matsaloli. Daga nan aka fara samun wannan tsarin mulki na demokradiyya. Kamar kuma yadda na faɗa ɗazu, ana samun wakilta, mutane suna zaɓen mutane zuwa su je su wakilce su ga majalisa, inda za a tattauna al'amura da abubuwan da ke damun mutane. Alaikum. Demokradiyya wani fanni ne na mulki wanda yana hannun jama'a, su ke yin ruwa da tsaki a sha'anin gudanar da rayuwarsu, ko su yi da kansu directly ko kuma su tura wakilai su yi representing nasu a majalisa. Ce da Greeks ake kiransu a Greece kenan, tun shekaru dubu dubu dubbai da suka wuce. Can ne matoshin abin na demokradiyya. Girkawa, ina jin kamar Girkawa dai haka za a ce musu, Greece, ta ƙasa Greece a nan a Europe take. Dama kin ga siyasa ai abu ce wadda ake kallo ta hanyar menene ake son a yi, me akwai, ya za a raba dukiya da arzikin na mutane don kowa ya amfana, ita ce siyasa. To ta siyasa ce ita demokradiyya, wata hanya ce ta siyasa wadda ake bi, mutane ke ɗauka suna zaɓen mutane, kuma ana mulkin su, ana tabbatar da an samu abubuwan da ya kamata ya taimaki mutane da gyaran walwalarsu ta fannin ilimi, ta fannin lafiya, ta fannin makarantun ne, ta kula da tsaronsu kuma. To hanyar da za a bi don ta ɗore shine na farko a tabbatar da ana shugabanci da gaskiya tsakani da Allah, kuma ya zamanto ana suke so da a san kuma me ya kamata a riƙa yi musu. Ya zamanto ko me za a yi da bakinsu da sa hannunsu. To kin ga hanya ce wannan ta siyasa mai ɗorewa. Sannan kuma a zamanto ana mutunta su, ana daraja su, ana sauraren su, sauraren me suke buƙata a yi, sai a yi abin da suke so, ba abin da su waɗanda aka zaɓa suke so ba kawai. To abin da ke kawo lalacewan mulki demokradiyya shine rashin bin gaskiya, rashin yin abin da ya kamata, rashin wanda aka zaɓa su wakilci mutane sun je suna yin su abin da suke so, ba abin da jama'a suke so ba, ko abin da zai shafi zai taimaki jama'a. In an kauce ma wannan, to ba za a samu demokradiyya mai ɗorewa ba. Misali, an zaɓi mutum ya je ya wakilci wata gunduma, ya je can ya kasa hito da wata hanya wadda za ta takamamma wadda za ta taimaki jama'an mutane. Ganin shi ma yana da wahala, balle ma a ce mashi ga abubuwan da ake da matsala da su ya taimaka. Nan za ka ga na farko akwai harkar kuɗi na shiga ciki da yawa. In baka da kuɗi da yawa, yawanci baka iya shiga ka yi siyasa a ƙasashen Afirka. Sai ka ga mutum bai da wani hali, ba wani takamaiman hanyar samun kuɗi nashi lokacin da ya shiga siyasa. Yana shiga siyasan nan, bayan 'yan shekaru za ka ga mutum ya hito da kuɗaɗe masu yawa. To ana shiga siyasa a samu kuɗi, ya zamanto kamar wani kasuwanci a yawanci a Afirka. Kamar yadda nace kuma, sai kana da kuɗi masu yawa za ka iya shiga siyasa. To a Turai kuma yawanci za ku ga cewa mutum ne ya yi kuɗi already, yana da kuɗi, isasshen kuɗi abinsa, sannan zai nemi ya shiga siyasa saboda ya Bauta ma jama'a ta hanyar tabbatar da cewa an samu biyan buƙata ta hanyar ilimi, ta hanyar lafiya, ta makarantun ne, ta tsaro, ta gina hanyoyi da gidajen mutane. To, abin da ya kamata ta yi shine, na farko mutane su san cewa suna da iko a hannunsu, wannan ƙuri'a ɗin nan ta zaɓar mutanen da ya cancanta, sun tabbatar da gaskiyarsu da ƙwazonsu, cewa in sun zaɓe su za su je su yi musu aiki. To, a riƙa in ana haka nan ana samun wakilai, to abin za ta gyaru kuma za a samu amfani. Amma da duk ya zamanto cewa mutane ba su da 'yanci na su zaɓi wanda suke so, suna iya ko sun zaɓi wani yanzu sai a je sai a juya shi. Kun ga babu gaskiya kenan haka nan. Wanda ya kamata a zaɓa ofis, mutane su cancance su, su tabbatar da su ne za su je su yi musu aiki tsakani da Allah. In aka zaɓi irin wannan mutanen suka je wakiltar su, to za a samu biyan buƙata. Sannan mutane ya zamanto su suna sa ido ga waɗanda suka zaɓa. In sun ga ba daidai ba, sun je sun manta da su, suna can majalisa sun manta da su, to su san hanyar da za su bi su jawo hankalin waɗannan da suka zaɓa ɗin nan, su nuna musu cewa su in ba su yi abin da ya kamata ba, to gobe in aka zo wani zaɓe suna iya canja su.
Kenan talaka yana da ƙarfin da zai iya shayar da kanshi romon dimokuraɗiyya?
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Eh, ƙwarai da gaske yana da, saboda ai power ɗin, ikon yana hannun wanda ke da ƙuri'a. So kan mutum ya yadda ya je ya kaɗa ƙuri'arsa ga wani wanda yake ya san ba aiki zai mashi ba, ko kuma bai tabbatar da ingancin wannan mutumin ko rashin sanin gaskiyar mutumin nan. In ka kuskura ka yi haka nan, to za ka ga cewa ka zaɓi wanda ya tafi ba kula zai yi da 'yancinka ba ko ya yi wasu abubuwa da zai taimaki rayuwarka.
Ambasada, ya alaƙar dimokuraɗiyya da kuma tattalin arziki?
To, akwai dangantaka sosai, saboda ita demokradiyya ɗin nan ai ita ce aka bi za a zaɓi mutane su yi shugabanci. To, in aka zaɓi mutanen da ba su san abin da suke ba, ba su san menene ya kamata a yi ba, ba niyyar su a yi gyara ba, in suka hau mulki suka samu muƙamai, za su je su yi ta yin abubuwan da ba daidai ba, tattalin arzikin ƙasa ba zai gyaru ba, mutane ba za su ji daɗi ba, za a yi ta wahala. In ya zamanto cewa mutanen da ke mulki suna shugabanci wanda aka zaɓa ta hanyar demokradiyya, to ba su san mutuncin mutane ba, ba a sauraren, ba a jin tausan mutane, to abubuwa ba za su gyaru ba. Amma in aka ya zamanto aka samu mutanen da ke mulki sun san darajar mutane, suna sauraren su kuma suna sa su ta hanyar da za a yi mulki tare, to za a samu tattalin arzikin ƙasa ya gyaru. Ita demokradiyya ka ga wuri ne wanda yake a buɗe kowa ya shiga, saboda abu ne na jama'a, na al'umma. Su kamar yadda na ce daga farko, mulki iko yana hannunsu ga mutane. So waɗanda duk suka shigo cikin siyasa, ana tsammanin a samu mutane da 'yan kasuwa ne, 'yan makaranta ne, ma'aikata ne, kowa yana da hannu da zai iya shiga siyasa a ga cewa an samu biyan buƙata. Sannan kuma a tabbatar da ana yin abun da ya kamata, ya zamanto akwai justice ga duk abin da ake yi. To 'yan kasuwa kuma su ma za su iya taka rawa muddin suka samu damar su taka wannan rawa ɗin. Ana ba su chance. Ba kamar ya zamanto akwai ana samun demokradiyya da ake nuna wariya ba, wanda suka samu mulki su riƙa nuna wariya, ko kuma dole sai in kana tare da su sannan za ka iya samun wasu hanyoyi na ci gaba ko na yin kasuwanci naka. Ya zamanto duk aka samu aka tsare gaskiya, to ɗan kasuwa da ɗan makaranta da Da kowane mutane masu aiki, kowa zai samu amfanin demokradiyya. Ƙarƙashin demokradiyya ai kaga akwai dama, freedom na mutane su yi addinin su, su samu walwala, su 'yan kasuwa su samu walwala, 'yan makaranta, kowa ya samu damar yin abin da ya kamata ya yi saboda a samu ci gaba, ya samu freedom ka faɗi ra'ayinka kuma a saurare ka. Duk demokradiyya ana wannan, tana wannan abubuwa.
To ambassador, mu ɗauka a ƙasar Najeriya. Ta ya za a gyara dimokuraɗiyyar Najeriya ta ƙara kyau fiye da yadda take a baya?
To kamata yi ya zamanto mutane dai su samu 'yancinsu, kuma a riƙa ba su dama na su zaɓi waɗanda suke son su zaɓa. Ba su yi zaɓe ba a je a canja, ko kuma ba a ba su damar zaɓar wanda suke so, suke gani cewa shi ko ita za ta iya wakiltar su a majalisa. To in ana haka za a samu damar abubuwa su daidaita, su yi amfana da su. Cewa a yawancin duk ƙasashen duniya, musamman yawanci majority suna bin harkar demokradiyya. Kuma a kowane lokaci ana ƙara hitowa da dabaru da hanyoyi da ake ƙara faɗaɗa ita wannan demokradiyya. Sannan kuma ana ƙara gyara bin hanyoyin da ake bi ya kamata a ɗauka a yi mulki yadda ya kamata a yi mulki.
Daga ƙarshe ambassador, me za ka rufe mana da shi?
To ina fatan wanda Allah ya ba ikon riƙe muƙamai a ƙasa su yi aiki a tsakani da Allah, su mutunta mutane, su tuna cewa mutane ne suke wakilta, ba fa su da kansu suka kai kansu a nan wuraren muƙaman ba. Mutane ne suka zaɓe su su je su wakilce su saboda su gyara zaman lafiya da walwala na mutane. So saboda haka waɗanda aka zaɓa offices, aka zaɓa governor ko House of Reps ko senator ko House of Assembly, kamata ya yi koyaushe ya zama suna irin wannan tunanin cewa fa suna wakiltar mutane ne, ba fa kansu kawai suke wakilta ba. In aka yi haka, insha Allahu demokradiyya tamu nan za ta yi kyau kuma za a amfana da ita.